Al'ummar Najeriya sun fara darawa bayan da kamfanin buhun siminti na BUA ya rage Naira 1,500 a duk buhun siminti guda. A baya ana siyar da shi Naira 5,000 ne kamar yadda kuka sani. Bayan sanar da ragin, mutane da dama sun bayyana farin cikinsu.
To mu dai wannan al'amari sai mu ce alhamdulillah, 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 saboda al'amarin an ji daɗinsa ƙwarai da gaske. Su kuma sauran kamfanoni kamar su Dangote da shauransu, muna fatan Allah isa su ma su bi sahun.
Wallahi tallahi muna farin ciki, kuma muna fata Ubangiji Allah ya ɗorar da wannan ragi ya zo ƙasa, talaka ya samu.
Da Allah su ma su yi koyi da abin da Abdulsamad ya yi BUA, saboda gaskiyar magana ya duba halin da ake cikin na matsi da tattalin arzikin ƙasa da ya ƙasa, ita ya yi wannan ragi. Alhamdulillah, mun ji daɗi, Allah saka da alkhairi.
To Ubangiji Allah ba duk wanda yake ƙoƙarin gini, Allah ba shi ikon sayan simintin cikin afuwa ya gina.
Dama haka ake so, wanda ya sama ya tausaya ma na ƙasa. To mun gode, Allah saka da alkhairi.
Alhaji Abdulsamad Isiyaka Rabi'u shine mai kamfanin BUA kuma ya ƙudiri aniyar yin ragin tun a baya. Wannan ba shine na farko ba da kamfanin BUA yake tallafawa al'umma ba. Ko da a lokacin corona da lokacin azumi, kamfanin na iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya tallafawa al'umma, musamman ma talakawa. Irin wannan ba kasafai ya saba faruwa ba, musamman a Najeriya. Yaya kuke kallo, musamman idan manyan attajirai da sauran kamfanoni za su yi koyi da kamfanin BUA? An yi abin a lokacin da ya dace, musamman a lokacin da al'umma suke fama da matsin tattalin arziki. Akan samu ɗaiɗaikun attajirai da suke yin ragi musamman a cikin kasuwancinsu a jihar Kano. Ko a baya kamfanin mai na AA Rano ya yi ragi a kamfanoninsa na mai tare da siyar da shi ko da sauran gidajen mai ba sa siyarwa. Tabbas wannan abin ayaba ne, musamman yadda attajirai suke jin kan talakawa, musamman a lokacin da ake fama da matsin rayuwa. Babu shakka irinsa da ire-irensa suna shan addu'o'i a gurin al'umma, musamman ma gurin talakawa.